Baitin manzan Allah san ku muke alaye. Kiya ɗaya ce dangi na mai kin taɓa taye kenan. Manzo da Aliyu da Nana da Hassan da Husan su kenan bishiyar da take yayaye.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawo a cikin wannan shiri. Kuma insha Allah babu bata a lokaci, zan miƙa ku zuwa ga malam domin ci gaba daga inda aka tsaya. Akar makalla, bismillah.
Na'am, Malam Anas, Imam Ali alaihi salam ya mana ishara da cewa waɗannan mutanen ba su tashi ba sai da suka tabbatar da sun kawwana malamai waɗanda suke ganin za su iya haƙƙaƙa musu ayyukansu na bayani akan ƙirƙira hadisai waɗanda suke ba su da kan gado da jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin wannan dai sharhi na littafin Nahjul Balaga, sharhin shi Muhammad Abda, a ƙarƙashin wannan magana zance na Imam Ali, na ni dai wannan wanda ke gare ni 208, wa min kalamin lahu alaihi salam. Wa inda yake cewa wa qad sa'alahu sa'ilun min ahadisil bid'a. Inda mun taɓa karanta wannan, yake cewa Imam Ali alaihi salam bayan da wani ya tambaye shi kan hadisai waɗanda aka kirkira na biɗa, yake cewa inna fi aidin nasi haqqan wa batilan wa sidqan wa kidhban wa nasikhan wa mansukhan wa amman wa khasan wa muhkaman wa mutashabihan wa hibdan wa wahman wa laqad kudhiba ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala ahdihi hatta qama khatiban faqala. Kenan idan ka ga mutane suna ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko sun ma manzan Allah ƙarya, ba abin mamaki ba ne a irin wannan zamani din. A wancan lokacin manzan Allah ma yana raye an mashi, yana raye yana cikin mutane an mashi. Wato kasantuwar ƙaryar da ta yi yawa a wannan lokacin, a ce manzan Allah ya ce, manzan Allah ya ce, saboda ƙarya ɗin har sai da manzan Allah ya miƙe wata rana ya yi hutuba, ya yi bagana, yake cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Minan nar. Na'am.
Duk mutumin da ya ƙirƙiri ƙarya da gangan ya ƙirƙira mana ya jingina mana ita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya nemi makwancin shi daga cikin wuta.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam yake cewa wa inna ma ataka bil hadithi arba'atu rijalin laysa lahum khamis. Imam Ali yana cewa mutum huɗu su ne suke zo maka da hadisi, su ne suke kawo hadisi. Daga cikin hudun nan ba su da na biyar.
Ƙwarai kuwa.
Imam Ali alaihi salam yake cewa rajulun munafiqun muzhirun lil iman mutasanni'un bil islam la yata'athamu wa la yataharraju. Yace daga cikin waɗannan mutanen akwai mutum wanda yake munafiki ne, wanda yake bayyana imani amma munafiki ne. A zahiri yana bayyana imani amma munafiki ne.
Na'am.
Yace mutane ne masu ci da addini. Mutane ne masu ci da addini. Za a gansu mutane ne su kawo maka aya alkur'ani, su kawo maka duk abin da suke so na alkur'ani, amma munafakai ne. Sun shigo ne su ɓata addini. Su zo su tsaya gaban masu mulki, Mala Anas, su ce su ke da ijaza daga ƙasa mai tsarki, daga sarki wani, an ba su su yi wa'azi a ko'ina a duniya. Munafukai ne waɗannan. Su ne ke da izinin su canza shugaban ƙasa in sun ga dama. Kawwana su aka yi. Munafukai ne, ba addini suke ba. Su ne runduna masu wa'azin musulunci duk inda suka ga dama. Suna da kati da ijaza da shaida, amma ba su fito da ita ba misali. Waɗannan mutanen gaba ɗaya munafukai ne tun daga lokacin manzon Allah har zuwa yanzu, kuma muna rayuwa da su. Za a zo ba su wurin wancan milmilkin su ce mai suna da ijaza daga wurin wani, suna da milki, suna da ijaza daga wurin sahabi wani, suna da ijaza, shi jikan sahabi wani ne, shine kaza, shine kaza, kakan shi ya haddace kaza, kakan shi ya yi kaza, kakan shi ya yi kaza. Kuma duk abin da suka faɗi za su ce maka in dai babu shi a Ahalari da Ƙawa'idi da Ishmawi da Izziya da Risala da Mudawwana da wane ne, to ba addinin musulunci ba ne. Saboda iyakar inda za su yi business kenan, area da za su iya business da iyakar kenan. Don haka wannan area din ita kaɗai za su iya kawowa su yi abin da suka ga dama daga ciki, amma ba za su iya tsallaka wani ruwa. Shi yasa za su yi wa mi abin da babu shi, za su in suka zo za su yi wa mai mulki mi abin da babu shi a cikin Alkur'ani ya mai girma a aje shi gefe, abin da shi babu cikin hadisi a jefar da shi, abin da shi babu shi cikin Ahalari da Ƙawa'idi da Risala da Ishmawi da Izziya da Mudawwana da Lawali da Sani wane ne wane ne, to ba addinin musulunci ba ne. A wanda suka sani kenan.
Masha
Waɗannan munafukan da ake kawwanawa.
Yake cewa kuma su a lokaci guda suna yin sabo, amma ba su ihsasin cewa suna yin sabon.
Mm. Subhanallah.
Imam Ali yake cewa yakdhibu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muta'ammidan.
Mhm.
Ga sunan muna gani suna ƙarya da gangan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su sa a shekar da jinin bayan Allah, su ce hadisi ne daga manzon Allah ko su kawo aya alqur'ani.
Mm. Mm. Subhanallah. Mm. Ƙwarai.
Falau aliman nasu annahu munafiqun kadhibun lam yaqbalu minhu wa lam yusaddiqu qawlahu, walakinnahum qalu sahibu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ra'ahu wa sami'a minhu wa laqifa anhu.
Mhm.
Suke cewa to da mutane za su fahimci su munafikai ne, to ba za su bi su ba.
Mm. Mm.
Shi yasa ko na yanzu din da sun fahimci al'umma sun fara gano su, sai su ce to ku bar kallon ko ku bar karanta littafi kaza, ku bar zuwa wurin malamai kaza, waɗannan 'yan bida'a ne, waɗannan kaza kaza, waɗannan kaza kaza, saboda kada a gano su, saboda kada a gano su.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Kaza. Mm. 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 Saboda kada a gano su. Mm. Mm.
Yake cewa to munafukai ne, sannan kuma duk yadda aka yi za su dai ce su ai waɗancan mutanen sabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mm.
Duk ƙaryar da suka raba suka jingina da kaji ta kasan ƙarya ce ga manzon Allah, amma za a ce sabon manzon Allah ne, don haka baya da muka iya dole mu bi.
Mm. Subhanallah.
Sun ga manzon Allah, sun ji daga wurin shi, sun kuma ansa daga wurin shi.
Mm. Mm. Na'am.
Yake cewa fa ya'khuduna bi qawlihi wa qad akhbaraka Allahu anil munafiqina bima akhbaraka wa wasafahum bima wasafahum bihi laka thumma baqu ba'dahu alayhi salam fataqarrabu ila a'immati dalala.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Yake cewa kuma manzon Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ba shi labari kamar ya baka labari kamar yadda ya baka labarin su a cikin Alkur'ani, waɗannan dai munafikai, ya maka bayani na siffofinsu kamar yadda siffofinsu suke su waɗannan munafikai din, kuma sun wanzu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Alƙur'ani. Mm. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Ya Ali alaihi salam suna cikin wanzuwa ma har zuwa yanzu.
Ƙwarai kuwa.
Yake cewa sai suka kusanci shugabanni na bata, fataqarrabu a immati dalala, sai suka kusanci shugabanni na bata.
Mm. Mhm. Na ɓata. Mhm.
Ba su wurin shugaba na KKK, ba su wurin shugaba na ABC, su ne kobe wurin wancan da yau wancan gwamnatin ta faɗi sai su koma wurin wancan gwamnati, shi ma za su fara karanta mai ayoyin Alkur'ani da hadisin manzon Allah da littattafai, suna cewa ai kai ne, sunanka sunan irin sahabiwa ne, ɗabi'unka irin ɗabi'un sahabiwa ne.
Mm. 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 Sai su koma wajen wasu. Mm. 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 Mm.
Munafukai ne, a la'akari da su.
Subhanallah.
Yace waddu'ati ila nari bizuri wal buhtan
Mm.
fawallawhum al a'mal wa ja'aluhum hukkaman ala riqabin nas.
Mhm. Na'am.
Imam Ali alaihi salam yake cewa sai suka kasance suna kiran mutane zuwa ga ƙarya, zuwa ga wuta da ƙarya da ƙire, su ƙirƙiri magana zuwa ga manzon Allah, su ce waɗannan masu zagin sahabbai ne, hukuncin su jinin su ya halatta a kashe su.
Mhm. Mhm. Sallallahu. Mm. Mm.
Su ƙirƙiri wancan, su ce wancan kaza, su ce wancan kaza, su ce wancan kaza.
Na'am.
Ba ƙarya da ba su ƙirƙirin manzon Allah, kuma su kawo hadisi na ƙarya, irin abubuwan da ya faru a lokacin Imam Ali alaihi salam, wanda mutane irin su Abu Hurairah suka dinga ƙirƙirar hadisan.
Na'am. Na'am. Mm.
Ya ce sannan kuma sai suka jibanta al'amarinsu zuwa ga waɗannan mutanen, ya ce kuma suka sanya su a matsayin shugabanni akan mutane, su zo da ayoyin Alƙur'ani su dinga yi ma mutane wa'azi, ku fito ku zaɓi musulmi, ku zaɓi musulmi, ku zaɓi musulmi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Alhali sun san ina ne za su, aljihunsu ne suke so su cika, ƙarya suke, munafukai ne.
Mm. Mm. Na'am.
Yake cewa fakulu bihim duniya wa innaman nasu ma'al muluki wa duniya illa man asama Allahu fa huwa ahadul arba'a.
Mm. Mm.
Yake cewa to kuma su sai bayan sun riƙa ci da addinin, sannan kuma duniya suka jingina, suka raba zuwa ga duniya, duniya suke so, suna ci da duniya ɗin nan.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Mm. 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 Mm.
Sannan su kuma al'umma miskinai wanda za a zo a taraba musu aya Alkur'ani da wane ne, ana jingina musu wane wane.
Mm. Mm.
To haka suka fito suka zaɓi waɗannan mutanen, suka dinga suke azabtar da su da yunwa da kuma sa su cikin runduna wadda za ta tunkari Ali alaihi salam.
Mm. Mm. Na'am.
Sai Imam Ali alaihi salam yake cewa to sai dai cikin mutanen wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tare, Malam Anas, daga waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am. Wato wannan shine ɗaya daga cikin mutane huɗun da shine za su kawo maka labari ko hadisi.
Wannan ɗaya daga cikin Za su kawo labari da hadisi.
Daga wajen manzon Allah.
Waɗannan mutanen su ne Banu Umayya suka iya kawwanawa. Shi yasa Amirul Mu'minin ya yi ƙoƙari ya rarrabe mu, ya ce guda huɗu ne. Suna da yawa, ya lissafo su duka Da siffofinsu da yadda suke.
Da siffofinsu.
Don haka mutane suna da buƙatar su je wannan hata shawara ga mu waɗanda muke bin makaranta ta Ahlul Baiti, shawara ga makarantun, musamman makarantun Fodiya, a samu waɗanda suka san littafin Nahjul Balaga, a sa ma yara shi kamar yadda ake har da Qur'ani, a fahimce shi da hudubobin shi domin fahimtar makircin makiya da irin su tun daga wancan lokacin har zuwa wannan lokaci din, Malam Anas. Imam Ali alaihi salam ya ci gaba da magana, ya yi ishara kan wannan munafucin da makircin na Banu Umayya a wurare daban-daban a cikin wannan littafi na Nahjul Balaga.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam, Malam Anas, idan muka za mu bi da ɗan wuri saboda lokaci na cin mu, shine cewa akwai inda yake magana a cikin shafi na 490 a cikin wannan da 99 a cikin Nahjul Balaga, inda yake magana a nan ƙarƙashin wannan huɗuba ɗin yake ta ɗari abin nan, afuwan, rubutun da yi wa min kitabin lahu alaihi salam na 248 ilaihi aidan, zuwa ga wancan mal'unin Muawiya dan Abu Sufyan.
Na'am. Na'am.
Imam Ali alaihi salam huɗu magana ce, rubutu ne mai tsawo yayi yake a inda yake ce ma Muawiya, yake cewa wa ma kuntum ya Muawiya, kuntum ba kunta ba.
Kawawa mata ko?
Wa mata kuntum, kuntum, kuntum. Imam Ali alaihi salam ya amfani da ita saboda ba shi kaɗai ba ne Muawiya, da waɗanda ke tare da su.
Tare da shi, na'am.
Da waɗanda suke tare da shi.
Ba shi kadai ba.
Ba shi kaɗai ba, su Amru bin As, su mutanen da suka kasance cikin gwamnatin su. Yake cewa wa mata kuntum ya Muawiya sasatar ra'iyya wa wulata amril umma. Ya kai Muawiya, yaushe kuka kasance majibantan al'amuran mutane? Yaushe kuka kasance shugabanni na mutane ko makiyaya na al'umma
Na al'umman musulmi, na'am.
Yaushe kuka zo cikin wannan addinin?
Gaskiya ne.
Me kuka sani cikin wannan addinin?
Har za ku zama ku ne kuke jagorantar shi.
Har za ku kasance kun zama shugabanni na cikin wannan addinin, har za ku kasance kun tafi kuna yaƙan wasu ƙasashe ko wasu garuruwa da ne mutanen nan su dawo cikin musulunci. Me kuka sani cikin addinin musulunci?
Gaskiya ne.
Imam Ali alaihi salam yake cewa bigairi qadamin sabiqin wala sharafin basiqin. Assalamu alaika ya Imam al-Bayan. Imam Ali alaihi salam ya ce ku ba ku cikin muhajirai, ku ba ku cikin ansar, ku ba kowan kowa ba. Me kuka sani cikin addinin musulunci bare har ku zo ku nemi ku zama shugabanni?
Gaskiya.
Yaushe addinin nan ya lalace da waɗannan mutanen za su zo su zama shugabanni a cikin shi? Ba ku da wani matsayi, ba ku da wani kima, ba ku da wani mutunci da ya gabata. Ni ya kawo ku a cikin wannan addini wanda addini ne yake buƙatar 'ya'yan arziki su shigo cikin shi su jagoranci al'umma, saboda harka ce ta arziki, ba harka ce ta tsiya ba. Me ya kawo ku, ya ku Banu Umayya? Imam Ali alayhi salam har inda yake zuwa yana cewa wa qad da'auta ila harbi. To ya Muawiya, tabbas ka kira mu zuwa ga yaƙi, ka kira mu zuwa ga yaƙi.
Yaƙi, na'am.
Amma yaƙin nan ni Ali alaihi salam ina da mahanga. Ka zo a ɗauki wannan mahangar tawu duka domin al'umma su iya mayyaze tsakanin zare da abawa. Imam Ali alaihi salam yake cewa wa qad da'auta ila al-harbi fada'in nasa janiban wakhruj ilayya wa afi fariqaini min al-qitali liyu'lama ayyuna al-marinu ala qalbihi wal mughatta ala basrihi. Imam Ali alaihi salam yake cewa ya kai dan Abu Sufyan.
Tun da haka ne ka kira mu zuwa ga yaƙi, to yanzu waɗannan al'ummar da ba su ji ba, ba su gani ba, a ƙyale su Da yaƙi.
Gaskiya ne. Da yaƙi. Ba sai sun fito sun yaƙi junansu ba.
A hutar da su. Ba sai sun fito sun kashe junansu ba. Kai ka fito ka tunkare ni, da ni da kai mu fito a yi ma waɗannan ɓangarora duka mutanen guda biyu, a ƙyale su, a yi musu afuwa, kar a sheƙar da jininsu, saboda ba su ji ba, ba su gani ba.
Gani ba.
Shin da ni kake da matsala?
Ƙwarai.
Ka fito ka tinkare ni, ya kai ɗan Abu Sufyan, har zuwa lokaci domin mutane su iya bambance wane ne imani ko kuma wane ne ya yadda da abin da ya yi imani da shi. Ka fito in fito. Yake cewa sannan wane ne ke cikin rudu ya ruɗe ya rasa ina baya da basira.
Na'am.
Mu fito ni da kai, al'umma su iya rarrabewa.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam sai yake ce mami, idan ka fito, idan baka fito ba, to kafin ka fito ni bari in bayyana mu al'umma musulmi wane ne ni ga waɗanda ba su san ni ba.
Na'am.
Yake cewa fa'ana Abu Hasanin qatilu jaddika wa khalika wa akhika shadkhan yawma Badrin. Ya kai Mu'awiya, ka sani, idan baka sani ba, da ku al'umma da ke tattare da ni da shi, ku sani cewa ni ne Ali baban Hassan, wanda ya yaƙi ko ya sheƙar da jinin kakan Mu'awiya, amma na wurin uwa, shine wa?
Da shi, na'am.
Utuba bin Abi Rabi'a.
Na'am.
Sannan Mu'awiya, ni ne wanda na sheƙar da jinin kawunka Walid bin Utuba. Sannan Mu'awiya, ka sani ni ne wanda na sheƙar da jinin ɗan uwanka Hanzala bin Abi Sufyan a ranar Badar.
Ranar Badar, wato lokacin da aka gwabza tsakanin musulmai da kafirai.
lokacin da A wancan lokacin da manzan Allah yake yaƙin waɗannan Ƙuraishawa ɗin akan mi?
Manyan maƙiyan manzan Allah.
Manyan-manyan maƙiyan Allah subhanahu wa ta'ala, lokacin da manzan Allah yake yaƙa su akan tanzili sauka Alƙur'ani.
Na'am.
To Imam Ali alaihi salam shi ne wanda ke taimaka manzan Allah wurin tsarar waɗannan maƙiya Allah ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Imam Ali yake ce ma Mu'awiya, to ka sani wannan Alin na wancan lokacin har yanzu shi ne. Kai, ba ma haka ba, waccan takobin da na sari wuyayen kakanninku, sai yake cewa wa zalika saifu ma'i. To wannan takobin har yanzu ita ce tare da ni.
Masha Allah.
Wa bidhalika alqalbi alqa aduwi. Kuma waccan zuciyar ita ce wadda na haɗu da maƙiya, kuma har yanzu wannan zuciyar ita ce wadda zan haɗu da wannan maƙiyan munafukai na lokacin tawilin Alƙur'ani.
Maƙiya. Na'am.
Ya ce mastabdaltu dinan walastahdastu nabiyan. Imam Ali alaihi salam yake cewa ban kawo biɗa cikin addini ba ko kwara guda. Ni ne dai Alin nan wanda na kasance da Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ban kawo biɗa cikin addini ba, ban hana hajjin tamattu'i ba, ban halasta saki uku a lokaci guda ba, ban haramta yin mutu'a ba, ban haramta, ban halasta amin a cikin sallah ba, ban kawo riƙe ƙirji a lokacin sallah ba. Ba ni ne wannan ba. Ba abin da na kawo
Wato ba abin da na haifar a addini sabo.
Ba abin da ya kawo na addini wanda yake sabanin wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya kawo.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Dukkan abin da ya kawo shine wanda alkhatam yake a saman shi, kuma shine wanda manzan Allah din ya bar Ali alaihi salam.
Sallallahu alaihi
Babu abin da ya kawo na bid'o'i.
Na'am.
Bai kawo wanki kawahu ba, bai kawo shafa kai guda biyu tun daga ƙeya zuwa abin nan ba wanda ya kawo, bai kawo kwalkwal kunnuwa ba, ba wanda ya kawo, baya cikin waɗanda suka zo da waɗannan biɗa din.
Na'am.
Yana gaya musu ce ni ne wannan Alin. Yake cewa wa inni la'alal minhaji alladhi taraktumuhu ta'iin. Ni har yanzu ni ne wanda yake bisa wannan tsarin, Bisa wannan hanyar wadda kuka bari kuna cikin kuna sane kuna masu so kuka batta.
Ku bari.
Addinin musulunci ke nufi.
Ƙwarai kuwa.
Ni ne wannan alin wanda har yanzu ina nan a inda manzon Allah ya aje mu. Ya ce wa dakhaltum fihi mukrahin. Bancin kun bar addinin, sannan kuma kun shiga cikin addinin. Ami kuna ƙin addinin.
Dole an tirsasa su ne bayan da za su.
Dole an tirsasa su baya da za su.
Tunda sai da suka ga an ci galaba tukunna.
Sai da suka ga an ci galaba kansu.
Fatahu Makka.
Fatahu Makka. Wai waɗannan mutanen su ne za su zo su ce wai Ka gaya mana mutumin da ya biyo turba waɗannan mutanen, ka gaya mana yadda ba zai zama ɗan ta'adda ba.
Yanzu kuma su ce su ne shugabannin Gaskiya ne.
Dole cikin sauƙi zai iya zubar da jinin mutane.
Gaskiya ne.
Dole cikin sauƙi zai iya karkatar da Alƙur'ani yadda ya ga dama. Dole cikin sauƙi zai ƙirƙirar ma manzon Allah ƙarya ba tare da ya ji komi ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Duk abin da za su yi za su iya yi. Imam Ali a cikin wannan magana ɗin, a cikin shafi na 500 a ƙarƙashin wannan wa min kitabin lahu alaihi salam zuwa ga Muawiya, ila Muawiya jawaban an kitabin minhu ilaihi.
Na'am.
Mutane sun gani ko? Imam Ali, saboda magana tana da tsawo, a cikin wannan shafi na 506 Imam Ali yake cewa wa amma qauluka ya kai Muawiya, amma magana ka da kai mani ko rubutunka da ka aiko mani Muawiya dan Abu Sufyan, ya ce inna banu Abdi Manafin fakadhalika nahnu. Daga cikin magana da Muawiya ya rubuta ma Ali alayhi salam ya nuna cewa shi Imam Ali yana cikin abin nan ƴaƴan Abdul Manaf.
Abdul Manaf. Shi kan shi Muawiya din.
Shi kan shi Muawiya, ba Muawiya ba, Imam Ali. Sai yake cewa fakadhalika nahnu, mu ma haka.
To, na gane.
Mu ma haka, ka fahimta?
Na'am.
Haka muke, ƴaƴan Abdul Manaf ne.
Shi in ji Muawiya.
Inji Imam Ali nan yake mace mashi.
To.
Yace walakin laysa Umayyata ka Hashimin. Ka jingina kanka da Abdul Manaf, mun ji, to mu ma ai haka ne. Amma ka sani Umayya ubansu kenan ko? Yace ba irin Hashim ba ne. Yace wala harbun ka Abdul Muttalibi. Yace sannan kuma shi wannan harb ɗin ba daidai yake, ba matsayi yake, ba kima shi iri ɗaya ba ce da Abdul Muttalib. Muttalib.
To.
Yake cewa wala Abu Sufyana ka Abi Talibin. Yace walal muhajiru ka taliq, wala sarihu kallasiq, walal muhiqqu kal mubtil, walal mu'min kal mudghil. Imam Ali alaihi salam ya ce ka sani.
Na'am.
Ya dinga jero kakannin shi kazaman.
In ka ce mu ma jikokin Abdul Manaf ne.
Yawa, amma ka sani Hashim ba daidai yake da Umayya ba, sannan har ba daidai yake da Abdul Muttalib ba, Muttalib. Sannan yake cewa Abu Sufyan ba daidai yake da Abi Talib ba fa. Sannan muhajirai ba su fa taɓa zama daidai da waɗanda suke tolaka ba.
Ƙwarai kuwa.
Wanda suka shigo cikin addini yafe musu aka yi, manzon Allah ya ce ku tafi, an yafe muku, ya ku tulaka sakaku. Ya ce ba daidai muhajirai ba daidai suke ba. Ya ce kuma wato mai tsarki na tsatso ba daidai yake da ɗan zina ba. Siffan kamar shi koma idan muka koma zuwa ga shi Umayya ɗin nan,
Ƙwarai.
ba ɗan zina ba ne? To komawa zuwa ganin Amirul Mu'minin ya siffanta shi. Ya ce kuma wanda yake bisa gaskiya, walal muhiqqu kal mubtil, kuma wanda yake bisa gaskiya bai yi daidai da wanda yake bisa bata ba.
Gaskiya ne.
Abinda muke gani har zuwa wannan zamanin. Sannan yake cewa mumini bai yi daidai da wanda yake munafiki ba. Wannan mudgil din ai mutumin da ke muƙabala da mumini.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam yake cewa wala bi'sa khalafu khalafun yatba'u salafan hawa fi nari jahannam. Yace tir da mutumin da yake takama yake bin Wato wanda yake bin waɗanda suke bin na bayan da suke cikin jahannama, Abu Sufyan.
Na'am.
Ce tir da waɗannan mutanen, da wannan makoma waɗannan mutanen da suke cikin jahannama, da masu irin wannan biyayya, tir da waɗannan wahabiyawan Da suke biyayya ga waɗancan salafawan da suke cikin jahannama tuni.
Da masu bin su.
Yake cewa wa fi aidina, Imam Ali alaihi salam ya dawo yana bayani akan su. Yace wa fi aidina ba'adu fadlun nubuwati allati azlalna biha al-aziz. Yace wa na'ashna biha az-zalila. Walamma adkhala Allahu al-araba fi dinihi afwaja. Yake cewa ka sani ya Muawiya, mu a wurinmu gadan annabawa yake, gadan annabta yake. Wannan gadan annabtar da wurinmu wanda da ita ne muka ƙasƙantar da maɗaukaka a cikinku.
Na'am.
Yayan suke kenan kakanninsu su Abu Sufyan da abin da ya sama. Imamu Ali ya ce da wannan gadon na annabta suka ƙasƙantar da waɗanda suke maɗaukaka ne a cikinsu, sannan suka ɗaukaka waɗanda suke ƙasƙantattu ne a cikinsu.
Na'am.
Yake cewa a yayin da a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya shigar da Larabawa a cikin addini shigowa, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa fi dinillahi yadkhuluna fi dinillahi Afwaja.
yadkhuluna afwaja.
Aka ji ta'abiri mai kyau. Imam yake cewa wa aslamat lahu hadhihi al-umma taw'an wa karhan. Wa aslamat, ba imani ba. Imam Ali sai kira ya cewa lokacin da wannan al'umma ta miƙa wuya, ba ta yi imani ba, Taw'an wa karhan.
Ɗau'an wa karhan. Sanda su suka shiga ɗin.
Sanda su suka shiga, wasu na so wasu na ki. Ali alaihi salam ya ce kuntum mimman dakhala fi dini imma ragbatan wa imma rahbatan ala hini fadha ahlu sabqi bi sabqihim wa dhahaba al muhajiruna al awwaluna bi fadlihim fala taj'aluna lish-shaytani fika nasiba wala ala nafsika sabila. Imam Ali alaihi salam yake cewa ku Banu Umayya kun kasance cikin wanda suka shigo addini ko dai da kwaɗayi, kuna kwaɗan mulki da kwaɗan wani abu, ko kuma kun shigo wannan addinin ne domin tsoro kada dukiyoyinku su salwanta. Abin da ya shigo da Banu Umayya kenan cikin addini.
Na'am. Na'am.
Waɗannan duka waɗannan abubuwan guda biyu, da kwaɗayi da tsoro. Sannan yake cewa Imam Ali alaihi salam yake cewa na'am?
Na'am.
Imam Ali alaihi salam yake cewa a yayin da waɗanda suka yi masu rigege, waɗanda suka yi ta rigegenuwa, ma'abota rige,
Wato sabiqun al-awwal.
Sabiquna bisibqihim, waɗanda suka yi ta rigege ɗin suka yi nasara. Ya ce kuma muhajirai sun tafi da muhajirai na farko sun tafi da falalolinsu da ɗaukakarsu. Ya ce kar ka bari. Duk da haka Imam ya san ɓatacce ne, ya san wannan mutumin ba Allah ba ne gaban shi, amma sai da ya ƙare mashi da nasiha, ya ce kar ka bari shaidan ya samu rabo a cikin mi, a cikin kanka.
Na'am.
Sai ce wala ala nafsika sabila, kuma kar ka ba shaidan hanya
Na'am.
ya tafi a cikinka.
Na'am.
Kuma abinda Imam Ali alaihi salam ya riga ya san wannan mutumin shi kan shi shaidani ne Muawiya.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske.
Da Amr bin As da yake tare da shi, waɗannan mutanen sun kasance shaidanu ne ba na wasa ba. Amma Imam Ali alaihi salam bai gushe ba sai da ya riƙa yi musu nasiha ɗaya bayan ɗaya. Malam Anas.
Na'am, to da kyau akramakallah, za mu je hutu mu dawo insha Allah. Yan uwa masu kallon mu, za mu je hutu insha Allah mu dawo, kuma in mun dawo za mu zo mu buɗe filin domin ku ba da taku gudunmuwa ɗin insha Allah.
Shurafa fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci yayi.
Kwarai haka ne, matsayin shurafa, fito ka faɗi lokaci yayi. Kwarai haka ne.
Allah wutiri ka ƙara yi mun ba dan ni ba.
Kwarai haka ne.
Ka daɗan baiwa ka sa ba za na buruɗu ba.
Kwarai haka ne.
A fagen harka ka sa ba za na yi rauni ba.
Kwarai haka ne.
Me laifi ne ni, laifin da nake maka na tuba. Allah darajar.